Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 61. Ta kasan ido ya bi ta da kallo, ganin fushinta a duk lokacin da Maimunatu ta masa aike ya sa hakan ba sabon abu bane ba a wajensa. Siyama tana da zafin kishin da kansa ya san hakan, saɓanin Maimunatu wacce tarin hikimarta tare da wayo ya sa ba ta saurin bayyanar da kishinta a fili har a fahimce ta. Shi da kansa yana mamakin yadda ake Maimunatun take sanin zuwan Samura tun kafin ya iso gida, ko da kuwa bai sanar da kowa zuwan nasa ba. Ya haka da yin haka da ya yi zuwan bazata zai zo ya tarar tayo shirin tarbansa na musamman kamar yadda ya sanar da ita zuwansa. Hakan ya sha faruwa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Maimunatu tana iya sanin duk wani motsinsa a cikin Maraɗi, wanda shi ya ɗau haka a matsayin tsantsar kulawa ce. To ina laifin wanda ya kula da lamarinka? Ci gaba ya da cin abincinsa cikin natsuwa, yana jin yadda hoton fuskar Falmata ke yawo a ransa, har yana jin shi jin daɗin cin abincin, so yake ya sake kallonta. Da haka ya sake ɗaukar wayarsa ya buɗo hoton, yana sake kallon lokaci-lokaci, yana cin abincinsa tare da sanyawa Yumna a nata bakin. A garin Abuja yau garin an tashi da hadarin baƙiƙirin kafin zuwa hantsi zuwa ruwa ya fara sauka kamar da bakin ƙwarya. Ya kaka ita kaɗai ce a gidan kwal saboda Samira bata kwana a gidan ba, tun jiya da yamma suka fita tare da Alhaji Gali. Gaba ɗaya ba ta jin daɗin yanayin da take ciki. Gidan yayi shiru da yawa duk da dai ba shi da girma sosai. Zaman shirin ya sa tunanin nika yi mata ramikiya. Cikin kwanakin nan tunanin Falmata da mama ya matsanta mata, ko dan karatun da ya ɗan tsagaita mata ne, amma koyaushe cikin tunaninsu take. Yaya suke? Ta san duk sun girma. Falmata yanzu shekaru 20 ne da ita, babu 'yan watanni, yayin da mama ta haura shekara 5. Tana begen ganin su duk da cewa Sami Baby tana tabbatar mata da lafiyar silau, a cewarta suna waya da Rahima wacce take sanar da ita halin da suke ciki, har ma ta ce yaya dokta ya sa su a makarantu. Sai dai duk da haka tana son jin ko da muryar su ne, amma Anti Sami ta hana, a cewarta daga gare su zai iya kawo tsaiko ga harkar karatunta. Za ta yi rauni ta gaza mai da hankali ga karatunta. Da jin hakan ya sa ta haƙura da jin sun. Ta bari sai bayan kammaluwar karatunta da samu bebin ta mata alƙawarin za su tafi Maidugurin tare, kamar yadda ta ɗaura ta ƙafa da ƙafa ta je ta taya ta wanke kanta a wajen Falmatan, yaya Dr. Rahima da ma baba. Ƙarshe kuma ta rungumi 'yarta da ƙanwarta tasu da zaran ta dawo. Duk da cewa a farkon zaman su da Sami Bebin ta kasa sakin jiki da ita, ganin irin yaudarar da ta mata, ta rabota da Maiduguri da 'yar uwarta, sai ta kasance cikin ɗari-ɗari da ita, tana tunanin ko za ta yi yunkurin cutar da ita ne. Sai dai abin da ya sa ta saki jiki bai wuce yadda lokaci ya yi ta tafiya ba, ba tare da ta ga wani sauyi na gallazawa ba, tilastawa ko ɓatanci daga Samu Bebin ba, sai ma hidima da take yi da ita tare da kyautata mata fiye da zatonta. Tsawon shekaru 5 da suka yi tare da Samu Bebin ke ɗauke da nauyin duk wasu bukatunta na yau da kullum, cinta, shanta, suturarta da kuɗi, magani da na karatunta, duk ta dalilin Samu Bebi ta same su kuma masu kyau, masu inganci da suka taimaka mata ƙwarai da ta fannin yin rayuwa mai cike da inganci da isasshiyar lafiya tare da nasarar kammala karatunta. Don haka a sannu-sannu Samu Bebi ta mantar da ita girman laifi tare da yaudarar da ta mata. A ƙarshe ta sake shirya mata sabuwar ƙarya cewa suna waya da Rahima, Falmata da mama suna lafiya, wanda a zahiri ba gaskiya ba ne. Hasali ma rabanta da shiga Maidugurin ita ma ya doshi shekaru 4, kuma ba ta tare da nambar Rahima, bata ma sake biyawa kan rayuwar bayan Allah biyun da ta raba su da garkuwarsu ba. Ta tsara haka ne saboda ya kaka ta saki jiki ta zauna tare da ita, yanda gaba za ta cimma manufarta hankali kwance ba tare da ya kakan ta sake taya mata da bori ba.
Sai dai kamar yadda suka alƙarwata, lokacin da ya zo da za su Maiduguri, idan ya so bayan dawowarsu sai ta shiga jami'a, kamar yadda Sami Baby ta sake kwaɗaita mata. A cewarta jami'a shine mataki na gaba da ya dace da yakakan, duk a ƙoƙarinta na son janye ta zuwa kan turba irin tata da take ganin fa a yanzu lokaci yayi. Ƙofar da ake bugu da ɗan ƙarfi ya sanya ta firgita ta dawo daga nisan tunanin da ta tafi. Duban agogo ta ga ƙarfe 12 na rana. Fitowa ta da nufin zuwa ta buɗe ƙofar da take hasashen dawowar Sami Baby. Har lokacin ana yayyafi yif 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 da alamun yau yinin na marka marka ne. Da ɗan gudunta ta ƙarasa bakin ƙofar, ta zare sakatar ƙofar ba tare da ta waiwaya ba, ta juya da gudunta kan ruwan sama ya taɓa ta, tana cewa, "Sannu da zuwa, Anti Sami." Sai da ta tsallaka kan balkoni tukun ta juyo a tsorace ta kai dubanta ga mutumin da yake tsaye a maimakon Sami Bebin. Saurayi ne dogo, wankan tarwaɗa, yana tsaye zura hannunsa cikin wandon jikinsa, idanunsa sakaye cikin wani kafcecen baƙin gilashi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci rangwamen mutumin da ke tare da shi. Rangwamen mutuncin da ke tare da shi. Juyawa ta da sauri ta tura ƙofar falon ta shiga saboda tunowa da ta yi da riga da wandon da suke jikinta na bacci, da duk da cewa ba su kama ta ba ko kaɗan, amma kaya ne masu santsi. Kai tsaye ta shiga ɗakinta ta fara bincikar hijabinta, sai dai hannun da ta ji ya sauka a kafaɗarta ya sa hantar cikinta ta kaɗa. Da sauri ta ja baya a tana ga ruwa da jikin wardrobe. Idanunta ya shiga cikin na saurayin da ta bari a waje. "Samira ba ta nan," ta furta haka muryarta tana kakkarwa lokacin da take ƙoƙarin zira hijabinta ta samu nasarar ɗauka. Riƙe hijabin yayi da hannunsa ɗaya, yayi amfani da ɗayan hannunsa wajen zare gilashin idanunsa. Mutsi-mutsin jajayen idanunsa da suka sake shigewa ciki-ciki suka bayyana, yana binta da wani shi'umin kallo. Da muryarsa irin ta mashaya ce, "Wa yake ta Samira, tsohuwar guzuma? Ga kamar ki sabon jini." Ya ƙarasa zance yana kai hannu zai taɓa kumatunta. Da ƙarfi ta make hannunsa game da sauran zura hijabinta. "Ni ba 'yar iska ba ce, kar ka sake taɓa ni, ka fita min daga ɗaki." Ɗan baya ya ja yana yarfe hannunsa da ta buge, bakinsa a ɗan buɗe alamun mamaki. "Baby, har da duka?" Bata kula shi ba, ta haura ta kan gadon ta ta dire tana nufar ƙofa, sai dai taku biyu kawai ta yi ta ji ya kamo ta ta baya, ya haɗa bayanta da ƙirjinsa, ya ɗaga ta cik ya shiga juyi da ita. "To tun da wasan tsalle-tsalle kike so, bari ne miki hajijiyar ƙauna." Ya furta haka yana ɓaɓɓaka dariya. Tun kafin ta fara ihu tana wuntsul-wuntsul da ƙafafuwanta tare da ƙoƙarin son ɓamɓare hannunsa da ya zagaye cikinta da shi. A guje Samu Baby da tun a tsakar gida ta fara jiyo ihun ya kaka ta ƙaraso cikin ɗakin. "Kai Kamal, me haka? Ka yi hauka ne? Da Allah sauke ta." Ba tare da ya sauke ta ba ya ce, "Ke da Allah kauce ki ɗan sakayo mana ƙofa, za mu buga ƙwallo ne ni da wannan mai zafin kan da ta yi gigin duka na." Ƙarasuwa ta yi ta ja hannunsa. "Kamal, kar mu yi haka da kai mana, don Allah ka sauke ta, ƙanwata ce fa. Yaushe muka fara 'yar haka da kai, mutumina?" A hankali ya sassauta rukon da ya mata kafin ya sake ya sake ta, yana jin ya ajiye tana jin ya ajiye ta. Ta fita a guji, kafafunta ko takalmi babu. Kallon baka kyauta ba Sami Baby ta wurga masa kafin ta ja ƙaramin tsaki. "Kai dai Kamal, an yi tantirin ɗan iska. To bari na faɗa maka, wannan haja ce mai matuƙar tsada, ba irin taku bace, domin kuwa sabuwa ce fil, ba a riga an shiga kasuwa da ita an daka mata wawa ba, ba ta wasa bace ba. Na san a ɗan abin da ya shiga tsakaninku a yanzu kaɗai, laushin fatarta da ka taɓa ya isa sanar da kai irin maɗoɗan da za su taho ta hanyar maƙudan da za su taho ta hanyar ta muddin ta shiga kasuwa. Ƙafarsa ɗaya da ke sanye da wani ƙwanƙwame takalmi sau ciki ya ɗaga yana tokare ta da jikin gadon ya kakan. "Ni kuma kin san maƙudan da kike faɗa ba matsala ta ba ne, ko ruwansu kike so na miki kin san zan iya, muddin zan mayar kwaɗayina akan wannan nunanniyar gwandar. Nawa kike sa mata kuɗi?" 2 miliyan naira, ta furta cikin gatsali. "Ba ni account number da zan zira miki su." A ɗan jirkice ta dube shi, cikin ranta tana son ƙure shi, domin kuwa duk da sanin da ta yi wa Kamal na shahararren ɗan masu hali da iyayensa suka gama gurɓata tarbiyyarsa, ya zama tamkar ɗan taure wajen bibiyar mata, manya da ƙanana, kyakkyawa da munana, shi baya zaɓe, kawai dai Idan rashi ya biya ya samu ya maida mugun yawu, shikenan kuma bai ƙara bi ta kan mace. Ba ta zaton wasansa ba, wasansa da kuɗi ya kai ga haka ba. A ɗage ta karanto masa account number da suna. Cikin abin da bai gaza mintuna 2 ba sai ga wayar ta da ke cikin jaka ta ɗau ƙara. Jikinta na mazari ta fiddo wayar ta duba, alert ne na adadin kuɗin da ta buƙata cif. Dan ware ido ta da sigar mamaki, sai kuma ta kada idanunta cikin yanayi na shanye mamakinta irin na gogaggun matan bariki. Babu shakka ka ɗau haja mai girma, kuma na san ba za ka yi wadarai, ba za ka yi Allah wadarai da ita ba. Yaushe kake buƙatar ta? Hada fuska ya kafin ya watsa hannu. Ka duba wannan da wata magana, ka duba min wannan da wata maganar iska. Irin waɗannan kuɗaɗen da na cire har sai kin min iyaka da ita? A yanda ta sa na haɗiyar mugun yawu, dole daren yau na fanshe kuɗi na. Daman daman gagari ya ɗau sanyi, yanayi ne na shiga daga ciki da sauri. Ta saki wata dariyar da take bayyana farin cikinta akan kuɗaɗen da ta samu da dama dama tana tsakiya da buƙatar su. Alhaji Kamilu, to baka da damuwa, yanzu ka tafi, sai ka aika mini address ɗin da kake so na kai mata ita, ni da hannuna zan miƙa maka ita an jima da daddare. Ka san na faɗa maka sabuwa ce, ba ta harkar nan, to sai na maka yaƙin shawo maka kanta. Daga ka faɗa cikin nuna halin ko oho, ni dai ki tabbatar kin mata wankan irin yadda ya kamata. Ya ƙarasa zance yana kashe mata ido. Alhaji Kamilu, kar ka ji komai, daren yau na kai naka ne, naka ne kai kadai. Ya kaka wacce take zaune dirsha a cikin ruwan sama ta jikin bangon ɗakin ta ta baya, ta kai hannuwanta duk biyu ta toshe bakinta a ƙoƙarinta na hana kukan da take fitowa sarari kar su samu bebin su ji, kamar yadda duk zantukansu ya ratsa kunnuwanta. Ashe da ma anti Sami yaudarar ta take akan komai, ashe burinta ta tsunduma ta cikin irin rayuwar da tunda ta fahimci girman saɓon da ake aikatawa ta hanyar zina take yi mata addu'a Allah ya sa ita ma ta tuba ta daina. Manufarta ashe ta mayar da ita ga aikata zunubin da ta yi wa Ubangiji ta alkawarin ta daina ba za ta sake ba. Kuka take da hawaye, wani na korar wani, tana jin yadda tsoro ke mamaye ranta, tsoron kowa da komai, tsoron sake yin zina ta hanyar tursasawa. Takurewa ta yi ta sanya fuskarta a tsakankanin kafafunta, sanyin ruwan da ya dan sake dawowa da ƙarfi yana ratsa ta ta hanyar jika kayan jikinta. Fiye da awa ɗaya Samu Bebi ta kwashe tana shirya kaka wacce ta sha fama da kanta kafin ta iya tsayar da hawayenta ba tare da ta bari Samu Bebi ta fahimci cewa ta san manufarta ba. Wacce ta shagaltu wajen shirya ta tana jan ta da hirarrakin da suka shafi jin daɗin duniya. Wankan da kansa so ma ta yi ta wanke ta, sai dai sai don ganin ba fuska ya sanya ta tsayawa daga bakin ƙofar banɗakin tana sake jaddada mata ta fayi wankan nan sarai ta ta fita, domin inda za su tafi waje ne na manyan 'yan gayu, kar ta sake ta yi ma abin da za ta jawo kanta reni. Daga cikin banɗakin nan ta ci kukanta, a ƙarshe ta tattara duk wani tunani nata da Allah ya mata baiwarsa, ta matse kwakwalwarta, ta haɗa kai da bango akan tunanin hanyar da za ta bi ta samarwa kanta mafita. Karfe 7 na dare suka fita a motar Sami Baby, dukkaninsu sun ɗau kwalliya ta gani ta faɗa. Duk da fuskar ya kaka a tamke take da bayyanannen ɓacin rai, hakan bai hana kyawun da ta yi ratsowa ba. Daidai tana karya kan motar ta ta fito kan titi sosai. Sami Baby ta dubi sashin ya kaka a kaikaice. Yanzu ke ya me haka? Don asara akan na hana ki saka wannan uban bargizan hijabin naki shine kike wannan kuncin? Ta ja tsaki, ji wannan katuwar jakar da kika ɗauko kamar wata wanzamiya. Na faɗa miki bata dace da kwalliyar nan ba. Kwalliyar nan taki ba ta babbar jaka bace ba, yar karamar jakar hannu ce, kamma kin ji. Ai dama ɗan ƙauye sai ya shekara 50 a birni yake barin ƙauyanci da gidadanci. Ke kika sani sautin mahaukaciya. Ta danna motar da gudun gaske suka cilla kan titi cikin manyan unguwannin Abuja da ko sau ɗaya ya kaka bata taɓa kai kafar ta bigirin ba tun zuwanta garin. Bata ce wa Sami Bebi ƙala ba illa sake rungume jakarta da ta wanda a ciki ta saka hijabinta da niqab ɗinta. Kwakwalwarta a hargitse take da sabon tsoron da yake mamayarta. Kofar wani tafkeken gida Samu Bebi ta tsaya tare da zaro wayarta, ta latsa lamba, bugu ɗaya ya ɗauka. Ga mu nan isowa, ta ce tare da sauke wayar daga kunnenta. Ba a yi mintuna 3 ba sai mai gadi ya buɗe musu ƙofar gidan. Samu Bebi ta danna kan motar ta a ciki.
Shigar su gidan ya zo daidai da ƙaruwar firgici a fuskar ya kaka saboda girman gidan da ya wuce hankalinta, ga fitilu da suke a watse birjik a harabar gidan, haske ya wadata tamkar tsakar gida. Gefen wasu tsirarin motoci da basu wuce guda shida ba, Sama Baby ta ajiye motar ta. "Mu je Yaks." A tsorace ta fito tana bin gidan da kallo ba tare da Samun Baby ta kula ta ba, ta yi gaba. Cikin jan ƙafafu ta bi ta a baya maƙale da jakarta, suka dumfari katafaren gidan da yake tsaye a gabansu. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu ni lafiya.